Salamu alaikum jama'a, ni ce dai taku Hadiza Aliyu Gabon. A yau muna tare da babban bako wanda a yanzu zai shigo mana, sannan za mu tattauna da shi insha Allah. Kada ku matsa. To jama'a, barkanmu. A yanzu za mu gabatar muku da babban bakonmu mai suna Dauda Kahutu Rarara.
Salamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar yadda ta faɗa, sunana Dauda Adamu, wanda aka fi sani Dauda Kahutu Rarara ɗin kuma kowa zai iya faɗa. Wannan furi ne. Amma shi Dauda Kahutun dole sai an ja layi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Kin ce abubuwa za mu tattauna abubuwa muhimmai da dama, kuma ta ce abubuwa don wani ba zai gane ba. Muhimmai kuma masu dama. Ina jin ki Hajiya Hadiza, gane.
Idan ungulu ta biya buƙata.
Ok, ni ke tambaya wannan?
Eh, sai ka ƙara samun magana.
Ok, karin magana ne?
Eh.
A ni ban zo ansa karin magana ba. Cewa jikin zo mai fira. Ko kuwa?
Amma ai haka abin yake.
A to ani ba zan gane.
Sai dai idan baka gane ba sai in.
A gaskiya ni ba zan yadda ban gane ba kuma. Sai dai mu tafi a hakan. Ke kin ce ban gane ba, ni kuma na gane ba zan faɗa ba.
To jama'a, ya ce ba zai faɗa ba.
Yau ki na ji.
To mu ƙarasa a haka. To, sunan ka Rarara.
Eh, a Dauda. Rarara nake ne.
To menene, waye Dauda?
Dauda Adamu Kahutu, wanda aka fi sani da Rarara.
To.
An haife ni a garin Kahutu, Danja Local Government, Katsina State. Na yi makarantar firamare na a Danja da ƙyar. Na fara secondary aka kawo ni karatun allo nan garin. Shi yasa ake ce min Kolo. Saboda in kin cire Kolo a sunana, sunan bai cika ba. Amma yanzu an fi sanin Rararan da Kola. Kin gane?
Eh.
To ni ne a yanzu, a yanda ake ciki yanzu, ni ne shugaban ƙasa na 13-13, ma'ana president na ƙungiyar 13-13.
Ok. 13-13 ɗin ƙasa ce?
A ai kusan duniya ce ma, ita ba ƙasa ba ce. Ana ƙungiya ce mai wadda ba a taɓa irin ta ba, ƙungiya ta talented. Duk wani mai basira, mai fasaha Mawaki, actor, actress ma in bata, me aka ce, in bata ƙwarewa ba ta shiga.
yana ciki.
Saboda ai dole abu ne wanda ana son wanda zai iya ba da Misali nake yi ai.
Mu kenan ba mu ƙware ba. Okay.
Ani ban zo kanki ba, Hajiya Hadiza.
Ah, saboda ka ce sai ƙwararru ne. Actress ɗin ma ka ce sai ƙwararru ne suke
Wannan ƙungiya, kafin ma ki tambaye ni ya ƙungiyar take, mutum 13 ne suka tsaya suka kai tunani akan me za su iya yi wanda in sun babbaya za a ce sun bari. Shine muka fitar da wannan ƙungiya 13-13.
To.
Kowa yana da mutum 13, su ma 13, kowa yana da 13. Saboda ka duk wani wanda zai iya mai da wani abu wani abu yana cikin ƙungiyar, muna iya ɗaukar shi, yana iya shiga. Kuma abubuwan da muke nusantarwa, abubuwan da ya kamata mu faɗakar, ko wanda ya kusa da mu ya faɗakar. Misali, in ka je gidan yari, Hadiza Gabon ta cire mutum 10, ni zan iya cire 100.
To. Haka.
Hadiza Gabon ta tuna mun, ko kuma Rarara ya tuna mu Hadiza Gabon. Haka ake, ba wai 13-13 ba kullum ta je gidan yari su mutane, a'a.
Na gane.
Iya, tana faɗakarwa ne ko kuma tunatarwa. Gafa abin da ya kamata a share kwata, ba sai gwamnati ta zo ba. Gafa abin da ya kamata a taimaki almajirai, ba dole sai gwamnati ba. Ga abin da ya kamata ka taimaki makocinka, ba wai dole sai gwamnati ba. Ga abin da ya kamata a wani na can yana da me aka ce zai iya biyan kuɗin, ya kasa biyan kuɗin haya, kuma ya kamata a ce dan ya ji da yaran shi, ka biya mai kuɗin haya, ka biya masa. In kai wannan, kana cikin gidan ka yi 13-13. Shi yasa abin da yasa muka ce sai dangin mu, dangin mu, dangin mu, saboda mu mutane ne masu mabiya yawanci.
Wannan da mutum 100,000, wani 200, har miliyan, har miliyan 2, har miliyan 10 na samu. To daga wannan mutanen abubuwan da suke yi kake gani, to a ciki za a samu ɗaya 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 su ma suna yin abin da kake yi.
Na gane.
Shikenan ta mu haka muke so in Allah yadda. Shi yasa na ce miki ƙasa ce, wai kun ba ƙasa bace, duniya ce. Dan ita ba wai iya Najeriya ba, ba iya Afirka ba, iya.
Kai mawaƙi ne gagarumi kuma na siyasa. Me yasa siyasa?
Eh, saboda me aka ce a cikin al'ummar da Allah ya halicce mu a yanzu babu abin da ya fi siyasa, dan dole iri ita. Babu, tun da yanzu ba mulkin soja ake ba, dole layin siyasa ne. Ni ina da sha'awar faɗakarwa kowa yadda kai, saboda ka na shiga ɓangaren siyasa, saboda duk inda zaka je ka dawo sai ka dawo nan. Ba na acting ai.
Eh.
Kan gane? Amma mai acting yana zuwa siyasa. Kin gane nufi na? Ni ba na shiga acting.
Amma ga shi a yau.
Ni ba na director.
Eh.
Amma director yana zuwa harkar siyasa.
Haka.
Ita dole sai an yi ta.
Na gane.
Saboda mu muke akan layin, shi yasa muka ɗauki layin don mu gaya mutane nan gabas ne nan yamma, ya rage na ka bi gabas ko ka bi yamma. Amma dai kai ka sauke haƙƙinka, tunda me aka ce duk lokacin da Allah ya ɗora ka akan abu, ya ɗora ka ne akan ko dai ka kai kanka daidai ko kuma ka fanɗare.
Na gane. Haka.
In ka ga dama a cikin sana'a ka zaka iya yin komai, zaka iya zama na kirki, zaka iya zama ba na kirki ba. A cikin yan kasuwa akwai na kirki, akwai mara kirki. A cikin yan fim akwai na kirki, akwai mara kirki. Haka a cikin mawaka akwai na kirki, akwai akasin haka.
Haka. Na gane. To, a yau man fetur ya kai 260. Amma kuma har yanzu kana ci gaba da tallata wannan gwamnatin ta APC.
Shine daidai. Shine daidai wannan. Kin mun tambaya a daidai wannan gabar.
Menene daidai a ciki?
Da kin san abin da ake da man fetur, da kin saya 300 ya fi a ce an sayan miki ₦50.
To. Ko za ka yi mana jawabi?
Alhamdulillahi, abin da yake faruwa, kuɗi da ake ɗauka na subsidy ana bayarwa na man fetur. Kuɗi ake ɗauka ana bayarwa, ana cewa a sayan muku da arha. A yanke muku kafa a baku farce. Kin san farce? A baki rabin farce. A yanke miki cinya a baki rabin farce, sai ki ci kina dariya. Wa'incan kuɗin da ake ɗauka ana cewa a je a saida, a je a sau fetur ne za a fitar da shi a tace a sawo shi a haka, gwamnati ta saya sai ta karya ma 'yan kasuwa, su kuma su sayar. Kin ga nufi na? Kuɗin da ya kamata a zo a miki asibiti ne ki daina biyan magani. Kuɗin da ya kamata a miki makaranta ki daina biyan kuɗin makaranta. Kin ga an gama da rayuwar nan ɓangaren hirki da abin. Kuɗin da ya kamata a yi tituna su ake ɗiba a cika wancan saboda 'yan cece ce kucan masu mashina da masu mota da masu inji. Shi kuma talakan da ya fi mai aikata yake 65% na ƙasar, shi bai da inji, bai da mashin, bai da mota. Amma kai ka cinye kuɗin shi, amma har yanzu kana ihu na sai fetur kaza, sai ka aje mashin din. Akwai wanda ko keke bai da shi. Ka gane wani mai aka ce wani hanyar shi ma keke ba ta bi sosai. Waccan hanya ya kamata a gyara, keke ya riƙa bi, ya sai keke kafin ya zo mashin. To wa'innan kuɗin ake gintsewa wajen 1 mil, mai aikata wajen getting to 1 trillion ko 2 tun shekara 4 baya ake iba ana zuba a subsidin mai. Kuma ga wa'inda suka mai aka suka fi ƙarfin abincinsu ne. Duk wanda ya sai mashin ya fi ƙarfin abincin shi, duk wanda ya sai mota ya fi ƙarfin abincin shi, duk wanda ya gani da janareto, to ina ganin me aka ce ya tsokani yan NEPA kenan, irin in ma ba kawo ba zan kunna.
Eh.
Kin gane? Akwai wanda shi har yanzu ma bai zo tunanin in sai janareto ba, bai ma zo tunanin yanzu in sai keke ba tukunna. Yana lissafin ƴaƴana ne su je makaranta su ci abinci kafin.
Haka.
Kin gane? To wannan abin yana da dogon labari, amma dai a taƙaice na miki kuɗi ne ake iba waɗanda ya kamata a ce aiki ake yi da su, ake ɗauka a ba masu sana'ar mai, a karya man, gwamnati ta saya ta karya. Har yanzu shugaban ƙasa ya ƙi yadda a cire wannan subsidy ɗin. In an cire maganar mai, duk duniya ba inda ake sayar da mai da arha Najeriya, duk duniya. Amma kullum zagin Buhari ake, me yayi? Shi ba shi ke sayawa ba. In kin ga Buhari a yanda yake shekaran jiya haka yake yanzu. Kawai yanzu an zagaye shi ne ko 'yan sanda ko DSS, wannan kuma hukuma ce. In kin zama shugaban ƙasa yau haka za a yi. Ita wannan kujerar ce, mutumin ne kawai ake ɗauke a sa wani. Amma abin da Buhari yake yi ba za ki sani ba sai ya tafi. In dai akan wannan ne, in kin ce ina waƙa siyasa, ina da ɗaukan layi ne, ina ɗauki layi na ƙarshen shi bakin gwargwado. In Buhari ba masu mai ba ne, shi zai yi laifi, ba wanda ba zai yi laifi ba. Kin gane? Amma dai ni a gani na, ban ce wani ba, a lissafin da in dai a harkar mai ne ba za a taɓa Buhari ba, dan abin da ya ba wanda ya yi. Dan kafin ƙasar ma ta miƙe ta fara zama wani abu, har a ce kin san an ce yanzu in na zo na ce Hadiza Gabon ba ni rancen 100,000, ai za ki ban.
A'a. Me yasa zan baka?
Saboda kin san zan iya biya.
To amma dai ai sai na san abin da za a yi da kuɗin.
A'a, rance fa na ciki bani. Ina ruwanki in aikata, in tumatiri zan saya, in wake zan saya, kin gani, in gas zan sa, in mai zan sa, kin dai tabbatar zan iya biyan 100,000.
Za ka biya.
Eh, Hadiza Gabon ta ce ba ni 100,000 rance, zan iya bata saboda ina tunanin za ta iya biya na. To da ƙasar ba ta da wannan yancin ma na ba ni rancen, ana tunanin za ta iya biya. Yanzu ko Allah ya kawo ta wannan, shi ya ƙoƙari ya tashe ta da abin da zai yi har aka zo wannan gabar. Maganar fetur, in mun yi duk lissafin namu, tambayoyin namu a nan za su kare. Amma dai me ake cewa, kuɗi ne ake iba wanda ya kamata a yi ayyuka, amma talakawa aiki, waɗanda su ba su da mashina, ba su da mota, ba su da injin da
Kuma kana gani kamar ana yi wa talaka aikin?
A'a, sosai kuwa. A yi mai aikata inda baki je ba, ai ba za ki gani ba.
Amma ai har yanzu kuma talaka yana kuka cewa ba a yi mishi adalci a wannan.
Ai ba zai daina kuka ba tunda kuke sa shi kuka. Ai duk abin da za ku faɗa wanda zai mai daɗi ba za ku faɗa ba, saboda ra'ayin wanda kai ra'ayinka za ka faɗa, shi ma ra'ayin ta faɗa. Amma in kin je yanzu gurin wani, in kika ce ma Buhari bai kyauta ba, to sai ki kwaci kanki. Wannan kuma ba ki canza shi ba. Shi ya yarda, ya believe da Buhari.
Haka.
Kin gane? Ya dogara da Allah, ya dogara da Buhari, yana yin bakin gwargwaron iya da zai iya. Akwai waɗanda suka hana ƙasar ya ka ci gaba, kuma ba za ki hana ba wannan. Dama akwai wannan, kowa in ya zo ba za a ce kowa sai ya zama mutumin kirki ba.
To jama'a, da fatan kuna jin daɗin tattaunawa.
A suna jin daɗi mana sosai. A wannan magana dole zai musu daɗi. Magana fa ake ta Najeriya, ta maganar Buhari, maganar talakawa. A wannan labari dole kawai ki ci talakawa abu ya musu daɗi.
To jama'a, kada ku motsa.
Yawwa.
Za mu ci gaba. Barkanmu dai. An ce kana raba wa mata motoci da iPhone. Me dalili?
Su suke so, su suke da buƙata.
To ni ma ina son mota da iPhone.
A ake ba zan iya baki wurin kin fi ƙarfin mota, kin fi ƙarfin iPhone.
A'a, ban fi ƙarfin mota ba. Ai mota mota.
A na Allah, ki saurara, ai mota da zaki iya hawa ba wadda mai aikata da ba ɗauka zaki aka ba, duk mota da ake hawa kin fi ƙarfin ta. Kuma waɗanda ake ba wanda suke da buƙatar mota, misali.
Wannan daɗin baki ne. Ni ma to iPhone ɗin.
Misali yarinya Misali yarinya yanzu tana da ta ɗan fara harkar fim ko kuma tana wata sana'a, tana da buƙatar ta sa kayanta a cikin mota, ta riƙa yawo da su don ta dogara da kanta. Ko kuma tana zuwa gurin acting, wata ran ta yi dare, wata ran ba mashin haka, in ka bata mota ka taimake ta. Akwai yaran da suke da sana'a, sana'a su ta kayayyaki ne na me ake cewa wannan na irin wanda ake sayarwa a me ake cewa online. In ka bata iPhone ka taimake ta. Irin wannan mu da abin da muke ganin mutum ya fi buƙata shi muke buƙata.
To me yasa mata kawai?
A'a, ai wannan wanda ya gaya miki wannan ya me aka ce ya yi ganganci, ko kuma ya so zuciya shi, ko kuma kike so kanki da ke tambayar. Ba maganar wai mata, duk wanda yake da buƙatar wani abu wanda na gani zan iya, zan yi. In gida kake buƙata, in mota kake buƙata, duk abin da ke inda ina da shi ina bakin gurgudu in yi, saboda ni ba abin da na fi so a duniya in ga kawai na samu na bayar, saboda shi ne girma na. Duk wanda yake da wani abu wanda zai taimake ka bai taimake ka ba shi da bambanci da kai. Kin gane?
An ce kana rigima da Abdul Amart. Menene dalili? Kuma na san ku ƴan uwa ne.
Wallahi ban taɓa rigima da Abdul ba. Ki zo kira shi ki ce min ki rigima da shi.
Amma me yasa a social media ana gani kamar akwai dabi a tsakaninku?
Ai wannan ba za ki hana ba. Abdul Amart sai shekara bai ganni ba, dan channel ɗin gani yana da wahala. Kin gane? Saboda haka sai in shekara ban haɗa shi ba.
Me yasa to?
Nazifi abokina ne, amma sai shekara bai ganni ba, sai wata shida bai ganni.
Me dalilin haka?
Saboda me aka ce uzuri na yana da yawa. Ni mawaki.
Ba su da uzuri ne?
Ni ma shi ne ai shi ke hana mu haɗu. Ni mawaki ne, ni mafatauci ne, ni manomi ne. Kin gane? In kika biyo ni wani ɓangaren, ni dan ƙwallo ne, dan bol kenan. Kin san football haka? To saboda haka abubuwa na suna da yawa. Wata ran ni ina Ilori, Nazifi na Nijar. Wata ran ina Nijar, Nazifi na Lakwaja. Ya zama haɗu?
Haka.
Saboda haka wannan gab din yana ba da wannan damar.
Amma mutane da dama suna tunani kana rigima da shi.
Mutane da dama wanda suke tunanin ina rigima da shi, ba wanda ya zo tambaye ni ce me mu'amalar ku da Abdul Ahmad.
Menene mu'amalar ka da Abdul Amart?
Abdul Amart na farko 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 a ƙashi na yake. Saboda haka in Abdul Amart ya ci gaba zan ji daɗi ne ko zan ji haushi? Kin gano na?
Gaskiya ne.
Abdul Amart ni nake ba da kuɗi a yi fim, ni nake ba da kuɗi a yi waƙa, shi kuma ya producing, shi ne aikin shi. Da ni da Abdul Amart wane ne a sama? Saboda haka in na ce wanda A ni ne mana.
Wane ne a sama?
Kin gane? Wanda yake ƙasa in kika ce ba zai taso ba, wata ran kai da kake kai mai aka ce kai da kake sama ai ba za ka kowa ba. Saboda kullum kai zaka ta sama. Ana magana duk wanda zai magana shi yake magana akan Abdul Amart, babu layin mu ba ɗaya ba ne da shi.
Baka gaba da shi?
Tsakanin ni ai problem ni bana gaba da kowa.
Har da gwamnan Kano?
A to gwamna mutum da baban shi zai gaba da shi. Ai babu. Ai babu. Magana ka ce kana gaba da me aka ce in Ganduje ce yana gaba da ni, to yana gaba da shi kenan.
Ya maganar da aka ce za a rushe gidanka?
A to ni me ake cewa gidana ai bai wuce a rushe shi ba, in na yi ba daidai ba kenan. Amma duk wanda ya bi ka'ida bayan da za a rushe masa gida da gangan, idan ma za a rushe to aikin Allah za a yi. Kila wannan gidan ya cancanta a islamiyya da shi ne, sai a ce to wannan gidan a rushe a yi islamiyya ya yi daidai. Wannan gidan a'a a rushe shi a yi masallaci, ni ma yin bayar ba iyali sai tashi. Yanzu gwamnan Kano ya ce za a rushe gidan nan, in na fito da iyalai ai ba zai ba su ba, san jikokin shi ne.
Gaskiya ne.
To da za su fito su zo su tsaya ce baba ga mu an ce za a rushe, shi ya san inda zai kai su. Babu duk wanda ya ce miki ina faɗa daga wannan Kano, wannan mutane ne wanda suke su daman neman abincin su kenan, in sun yi gulma su samu. To ni na wuce wannan layin, kuma ina dan jin daɗi saboda ana dan motsawa, saboda in wani ya ce an ce Rarara yayi nan, sai wani ya kamo wannan sai ya ce zai iya, kuma shi gurbin ido baya ido. In dai harkar siyasa Yawa, in dai harkar siyasa ake yi, to shi Rarara a layin waƙar siyasa ni a nan nake.
Me ma'anan haka?
Ban ce na fi ba, amma ba za ka fi ni ba. So ni ban ni Amma ba za ka fi ni.
Baka ce ka fi ba, sannan ba za a fi ka ba.
Eh.
An ka fi ke.
A'a, ni ban ce na fi ba. To har ko da mi kan ko kuma ka haƙura. Inda waƙar siyasa ni me ga tsauna baya wuce kaina. Inda nake nan nake tsayawa. A dai ɓangaren waƙar sai dai ai haƙuri. A ɓangaren siyasa inda daina na daina ba wani abu. Dan mutum nawa ne suka zo suka wuce waƙa, wani ma an yi Shata ya wuce, an yi Dan Ƙwairo, dukkan irin waɗannan duk a waƙar siyasa. Garba Gashuwa na nan yanzu babanmu ne, amma yanzu in ya zo ce mana yake sannan ku da ƙoƙari, ba ta yiwa waƙar. Ba wai ba ta yiwa ba, me aka ce lokacin ya motsa. Kin san da lokaci ya same ka da ka samu lokaci, kin gane? Da lokaci ya same ka da kuma ka samu lokaci, to me aka ce da bambanci. Na san ba ki gane wannan, dan me aka ce na ce gurbin ido ba ido ba ne.
Eh, ai.
Eh, a kula tana zaki iya gane wannan. Ai kin ga yaran Ganduje ke dole kin zama dangin Ganduje. Ka ji
To ai tun da babanka ne, ai ni ma babana ne.
Eh to inda wannan kara ji kamun, amma dai kuma dole kin ki kaka ba kanki sai ki ce ba fulata na gaban ce, kin ga ba ta nan Kano wace. Wannan magana da ake faɗa, ina jin rumors da wannan maganganu duk haka ne. Magana ana faɗa wallahi babu.
Mutane na cewa kai butule ne.
A ke ce butulu?
Me na yi?
A'a, to ke da kika zo ina miki fira kina ce butulu, mene ne?
A'a, mutane ne suke faɗa, ba ni ba ne.
To mene ne butulci?
Eh to an ce zaka zauna da mutum, amma wata rana zaka iya ka canza mishi har kai mishi waƙa ka zage shi.
Ke giya siyasa, ai siyasa ce. Ai siyasa ce. Ba wanda na zaga. Da a cikin waƙa sunan wace gana kama na ce wani kaza wani kaza, babu. Kawai dai muna ce miki siyasa ba ta rabuwa da yarfe.
To kai kenan ba wai kana nufi waƙoƙinka kana zagin wani ba ne ba, kai kawai waƙa.
Ke ma da Bahaushe kin gane kenan, bare kuma ni ba wani zagi zagi ba. A waƙa ta akwai zaurance, akwai a cikin siyasa ina da jam'iyya ta ina so ta tashi, jam'iyyar waccan zan taɓa. Saboda ka wannan kuma tsakanin ɗan jam'iyya jam'iyya ko da ke da kanwaki ake takara, duk abin da na faɗa aka san wanda bace gane ba za ki ce zambo aka miki. Haka take. Ni na da mai gida, ina da mai gida na Abdullahi mai aka ce Tijjani Muhammad Gwarzo. Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo shi ya kawo ni gurin Kwankwaso, ya ɗauke ni kai gurin Ganduje. Yanzu muna tare da Asiwaju. Kin gane nufi na? Ni ba na barin in na kama hanya
To kai waye kai ka wurin Asiwaju ɗin?
Shi Abdullahi Gwarzo da kuma gwamna Masari shi kai ni gurin su suka gani gurin Asiwaju. Kuma shekara ɗaya da baya da ya wuce ko shekara 2 ina layin Asiwaju. Tun kafin ma kowa ya fara hoyon ma waya Asiwaju. Akwai wanda suka ɗauko wani layi ma suka watsar.
Me suka ce?
To na faɗa ce na ya faɗa da wasu. Kin ga faɗa ne. Akwai me ake cewa, kin gane? Akwai yan kame kame wanda su in sun kama in sun ji zafi su cire. Mu mun kama ko da zafi ya kura miki. Ai ba ta yiwu a ce kullum ya gaji sanyi. Ba za kwana a gada kullum ba. Wata ran a titi za kwana a gadon ka yana jiran ka.
Haka.
Haka ake yi. To mu a siyasa muna da wannan ƙoƙarin. Idan mun kama layi sai mun ƙarshe. In ba zan yi to ba za mu kama ba. Duk yadda za ka in kama ba zan kama ba. Zan na kama ba zan bari ba. Duk yadda za ka ce in haƙura ba zan haƙura ba. Saboda ni lissafi na nake gani ko kuma integrity na ko da mutunci na, wanda in na ma wannan waƙa na ma wannan waƙa, waƙar da na miki da waƙar da in na zo na miki waƙa na mana zifi to kun zama abokan gaba. Ka sa an mun kaza, an ce mun kaza. Dan kila misali yanzu da ke da Nazifi kuna takara, na ce miki balbela, sai zo na ce mana Nazifi dan gajeren iska.
Kamar yadda ka ce hankaka.
A to ai kin ji Abinda baka fahimta ba kenan, duk mutane ba su fahimta. Akwai yana da yawa da na ce hankaka duk wancan lokacin nisa ba a ce da wani nake ba. A yanzu juya mutum magana a gurin dan siyasa ko a gurin mutanen gari wani abu ne mai sauƙi. Ni na so mutane su fahimta ni yanayin waƙa ta waƙa siyasa nake, kuma duk wanda yake jin waƙa ta daga da yawan zuwa yanzu ya san dole wani abin sai ka tambaye ni me kake nufi. Zan faɗi abin da baka san shi ba, ko kuma abinka ne, yaranka ne, magana kace amma na faɗe ta a wani yanayi wani ina neman kafiya ko kuma ina neman wata santa an haɗa, shikenan sai ka an ce ai wane me aka ce da wane yake. Duk wannan abin ina ganin akwai ƙazan kuregi a ciki, akwai kuma shirbici.
Duk da dai ya ce ya tabbatar da cewa za ku ji daɗi ko kuma kuna jin daɗin wannan.
A suna jin daɗin fira sosai. Wannan fira tana daɗi dan magoya ba za su kalle ta sosai, saboda me aka ce magana ce wanda ake faɗin gaskiya. Wasu an kuɗin da ne su, amma yanzu ana warware musu abin yadda yake.
Gaskiya ne.
Kin gane? Eh.
To kada ku matsa.
Eh, za mu je mu dawo?
Eh. Barkanmu. Kwanaki an ce kun yi ƙungiya na mawaka har aka ba ku miliyan 100. Ya aka yi? Ina kuɗin suka je? Saboda an ce daga wurin ka.
A kina tambayar mun yi ƙungiya ne tunda kin ce an ce, ko kina tambaya an ba mu kuɗi ne?
An ba ku kuɗi miliyan 100.
Eh, to wannan kin san an ce mafaɗin magana wawa ne, shi mijinta ba wawa ba ne. Ai an ce an ba da kuɗi, kuɗi ba su kawo kansu ba.
Haka.
Yawwa, to waye ba da kuɗin? Ta ina suka fito? Me aka ce a yi da su? Ya aka yi da kuɗin? Shi zaki magana, waye ya ba da kuɗi? Wanda ya ce miki, wanda ya baki wannan labarin ta kwanaki sun yi ƙungiya an ba ku miliyan 100, shi zaki tambaya ki ce ina.
A'a, ai yanzu kai ya kamata ka buɗe mana.
To ai ni me ya ce kin bani kundine duk me aka ce duk abin da bana cikin shi bana shiga. Nan na ce miki ina tare da yan fim, amma ni
To ai miliyan 100 ɗin da ake magana a kai.
Na ce wanda ya ce miki an ba da miliyan 100, waye ya bayar?
Eh. Ba a ba da ba.
Wa aka to ai in an bani zan gaya miki. Ai an ce miki an bayar ne, waye ya bayar? Sai ki ce a wanda ya ba, waye ba da kuɗin nan, wanda ya ba da kuɗin nan ko me ya ce ayi? A'a, wane ya baka kuɗi? Yake ce kwanaki an ce wane ya baka kuɗi. Kin ga kin zo kin shigo layi kenan. Wane ya baka kuɗi, to wannan kuɗi na me? Eh, to wannan magana wanda ya baki labari an ba da kuɗi sai ce wane ya baki kuɗi, wa an ce wane ya baka kuɗi, ko kuma kunya ƙungiya wane ya baka kuɗi. To kin ga wannan shi za zo a tambaya, shine zan iya yin ba da. Eh, in baki san wannan magana ba, ni ma ban san wancan ba.
To gaskiya.
Dan me aka ce kan zo rubuta ki inda ba za ki iya fita ba.
Waye sauro?
Sauro?
Eh.
Ok, to kin zo wani ɓangare na daban.
Eh.
Eh, amma dai sauro kowa ya san me aka ce, me ake nufi da sauro. An ce wasu na mai takin hana giwa bacci.
To.
Wasu akwai dan takarar ADP wanda muna goyon bayan shi saboda abu biyu ko uku. Ya ba wa dan fim, ya ba wa mawaƙi, ya ba wa producer takara. Kuma ya yarda zai taimake su akan wannan takarar tasu. Saboda ko dan fim ya so, ko mawaƙi ya so, ko actor ya so, wa'annan za su iya zama 'yan majalisu na tarayya insha Allah. Shine muke bin wannan sauran wanda ake ce ma sauro hana giwa bacci. Kin san ana cewa in sauro zai hana giwa bacci, to wasu suna cewa muguwar giwa. Kin gane? Tunda me ake sa?
Kana dai jawabi amma ganewa kam zai mun wahala.
Eh, okay, ba za ki to ake da abin da ke faɗa ba ban take ba.
A ina fahimtar wasu abubuwa amma eh.
Eh, wasu ba ki manta ba. Eh, shi dan ƙaramin sauro ana mai take ne da hana giwa bacci. Saboda duk wasu gumagume waɗanda suke ganin suna takura ma al'umma.
Al'umma.
Eh, to shi yana maganin su. In ya zo yi wannan rau din, in ya rau, to sai mutum ya tashi kiri-kiri yana ji yana gani waje, ko dai ya dinga dukan kanshi shi kan gane daban, ya dinga makan nan ya maki nan, wannan kuma tsautsayi ya faɗa masa. To shi ne wannan wanda nake baki labari, ya ba wa Ala takara, ya ba wa Abale, ya ba wa ɗan Hajiya, kuma muna sa rai insha Allah in dai dangwala za a yi za mu ci.
Allah ya ba mu sa'a.
Ba don halin mu ba.
Rarara da Aisha Humaira.
Eh. Yawwa.
Soyayya ake yi ko aiki?
Kin san abubuwa da yawa suna faruwa a cikin abu ɗaya ko kuma a cikin abu biyu. Aisha Humaira tana ofis ɗina, ma'ana kawai tana ƙarƙashi na, muna aiki da ita. Kuma a cikin wayanda muke aiki tana ɗaya da tana da akwai ni na ɗaya, na biyu, na uku sai ita, ko kuma ni na ɗaya, na biyu sai ta uku ita. To saboda haka ana ganin duk yawanci inda za a gani za a ganta, kuma ba a ganta ban an ganta za a ce ina nake. To saboda haka kin san mutane masu sake-sake irin ku ko kuma masu irin masu kallon mu, akwai irin wannan masu tunanin.
Aisha Humaira da Rarara ana soyayya, Rarara yana son Humaira, ya to ya bazan so Humaira, muna aiki da ita. Ga yara na me yake cewa muna da yawa a gurin. Muna da yawa, kamfanin namu ba wai ya Aisha Humaira ba.
Ƙasa.
Eh,
13 13 ka ce.
Ai ya wuce 13 13, ai a kamfani take ita. 13 13 ai ƙungiya ce daban. Ai akwai wanda suna 13 13 amma ba ma sa zuwa office Rarara. Shi Rarara president ne, in za a haɗu guri shi ma haɗuwa za a yi. Amma dai wannan ina miki magana kamfani ne. Mu a kamfanin mu Aisha Humaira ta ɗaya daga cikin daraktoci.
Na gane.
Tun da darakta ce a cikin kamfani na, da abin da mutum zai faɗa wanda zai faɗa a gaba shi kuma hey, na ga sai ka bar abin da ke zuciyarka na zuciyarka. Amma akwai fahimta sosai tsakaninmu da ita ta yadda.
Babu soyayya.
Da aminci. A to an akwai zan gaya miki, in ma da ita ba ta buya ba, ita soyayya ai ba mu buya bace. Da yawa ai mai aikata samarin gaban duk kowa ya sani, ya san sani da yawa. Akwai mai aikata manyan manyan ne, yan ƙanana yan ƙanana duka. Gaban tana saurayi ba ta da shi, wani ma zai ce ai wani saurayin gaban ne, kuma ƙarya yake dan bai san ba saba ganin tare ba.
To kai ka san saurayi?
A'a sosai, na san samarinki.
A'a, samari kuma In ka ce samari su da yawa.
Na sani, na sani. Problem ɗin ai miji ne daban, amma saurayi a samari ai da yawa. Ai cajewa ake yi a ɗau ɗaya. Kin gane, in kin kwankwasa ɗan ƙarami ki ga ba zai yi ba, kin kwankwasa babba ki ga ba zai yi ba, haka zaki kwankwasa haki dace. Amma maganar samarin ki na san wasu, ba na so da in ɗan fito da su fili in kuma yi bayani.
To shikenan, a'a, bashi kawai. A'a, bashi bashi.
Okay.
Bashi.
To ni kuma ƴan mata na faki magana, ina da ƴan mata ko ƴan mata.
Kai kana da 'yan mata?
Eh sosai.
To su
Ina da ƴan mata da yawa. Saboda duk yarinyar ta ce maka da Allah wallahi ni ina kana burge ni, ina daga jin waƙoƙi, wata ma ta ce ni ƙaunar ka nake. Wallahi ni wallahi kana haka haka. To amma ba yadda za ka ce mata a'a ni ba na son ki. To dole ne nuna soyayya ga kamar ke ɗin nan, akwai wanda yanzu ko mutuwa zai shi kawai Hadiza Gabon ke so. Amma shi ba ma su taɓa haɗuwa ba.
Gaskiya.
In ya ganta kawai shi wannan ma ya ishe shi. To haka wanda haka mutanen da suke daga ƙasar waje, daga cikin Najeriya, da suna buƙatar kawai ita kawai burin ta garara. Akwai wanda muna haɗuwa ta dawo da gudu ta rungume ni. Sai da na kauce. Sai me faru? Ce wallahi ni buri na cika a duniya. Na ce kin ga to akwai irin wannan akan ki. Saboda samarin ki sun yawa. To ni kuma ina da ƴan mata kaɗan.
Sai ka yi ta maimaita wannan maganar ne.
Misali ne, misali. Ina tana daɗi ko mutum na. Jama'a kuna jin daɗin firar nan? To muna godiya.
Rarara ya sake bakuwa.
A baki da yawa ma, amma dai ban ƙara waƙa ba. Gane? Saboda akwai lokacin da muka yi bakuwa sai na ɗauki abin na mai da shi wa'azi, saboda mu da abin da muke na gaya miki kawai faɗakarwa ce. Akwai wani ɗan kes da ya faru shigen irin abin da na yi, sai na yi waƙa akai saboda a kiyaye.
Na gane.
Akwai wata 'yan babban mutum da ta zo harkar fim ɗin nan ba amince mata a gidansu ba. Aka dinga ƙoƙarin a yaye mutanen industry nan akan babanta hamshakin mai aka ce mai ɗamara ne. Saboda haka ya ga yashi a cikin wani guri, ba fa ta shiga fim ɗin ba, hoto kawai aka ga ta yi da 'yan fim guda biyu ko uku, aka zo aka fara iban mutane. Sai na ɗauki wannan abun na mai da shi waƙa.
Waƙa.
Sai kuma na sa kaina a ciki. Saboda mutum ya ga izina ya ce a to ai Rarara ma fa da yayi wannan abun uban shi ya ci. Ga yanda aka mai, ga yanda aka mai. Saboda haka to ni ina gani in hun kuru ne ni, kin san akwai kuru yan iska. Kin gane, akwai kuru mutanen kirki. Kin gane, ba za a ce kin ga ko ina akwai na kirki akwai na banza. To kuru idan ya ga wannan, akta idan ya ga wannan, mawaki idan ya ga wannan, ka zo ka ga yarinya kawai ko ga mace kawai ta zo, wata bazawara ce, wata mata aure, wata yarinya ce ta gudu, wata daga makaranta ta taho, kawai ka zo ka ce za ka sa ta a fim, ko za ka kai ta waƙa, ko za ka tafi da ita gurin aiki, duk wannan ganganci ne. To na yi wannan waƙa on behalf in faɗakar da mutane akan irin wannan a kiyaye, amma ba wanda ya kama ni. Yadda aka shirya abun nan, yadda kuke shirya fim ɗin ku kuma.
Haka aka
Yadda aka shirya fina-finai, ki ga ki fashe da kuka a kasuwa ɗin nan, ki haki birgima a ƙasa, duk ƙarya ne. To ni ma haka ne, wannan ni ba ƙarya ne ba. Ni na ɗan yi abu.
A mu ɗin ma ai ba ƙarya ba ne ba, kana yi ne, kana faɗakarwa.
Yanzu ki da abin da ki faɗa fim gaskiya ne. Mun gode, mu ci gaba, mu ci gaba. Ki wannan da.
To idan za a baka dama ka dama a baka matsayin shugaban ƙasa, menene kake tunani zaka canza?
Aiki babba. Ai na rantse da Allah an gyara kawai. Wallahi ƙasa ta ɗau saiti, musamman yadda nake matashi. To zan iya bi dattijai in sasa a matsayinsu. Zan ɗauki matasa za mu yi aiki da su ka'in da na'in. Saboda haka wanda ya kamata ya ci gaba da iba zogala, zan ba shi ɓangaren da zogala zai fi aiki da yawa. Saboda abubuwan da ya kamata mu yi yanzu, kamata yi mu ɗan koma baya kaɗan. Wanda na ɗan ba da shawarwari, amma dai abin kin san gwamnatin siyasa, wannan ya faɗa ne, wannan ya faɗa.
Saboda yanzu kamata ya ce duk shugaban ƙasar da zai hau ya fara gane adadin mutanen Najeriya tantantattu sosai, a tantance mutum nawa ne.
Haka.
Saboda haka sai ka san yawan shuka, sannan za ka san adadin takin da za ka zuba mata. Kin gane? Sai ka kimanta dambu za ka san irin man da za ka zuba masa. Saboda haka mu yawanci waɗanda suke mulki suna me aka ce a tsaya a tantance adadi. In an ce a zo a kidaya, wani ma an ce zo ƙirga shi ba yadda.
Haka.
Saboda haka mu koma gurin me aka ce sarakuna, masu unguwanni, dagatai, a tantance mutanen nan mutum nawa ne, suna buƙatar kaza, to kazan nan kamata yi a kawo kaza, dan nan da shekara 3 suna haihuwa za su koma kaza. Idan aka yi wannan shine mataki na farko wanda za a tawo da ƙasa. Duk inda yake tsammani duk abin da aka motsa zai motsa daidai da ya kamata ya motsa. Amma problem ɗin kana me aka ce kana cikin gidanka baka san mutum nawa ne 'ya'yanka ba, baka san mutum nawa ne ma'aikatanka ba, baka san mutum nawa ne masu gadin ka ba, baka san mutum nawa masu wanki. To ta ya za ka iya juya su ka ce za ka iya musu kuma abin da suke buƙata, ko ka ba su daidai, ko ka ba su da yawa, ko ka sa su ji daɗi, ko kuma ka ce yau ina so ku ɗan huta. Duk wannan ba zai yiwu ba sai ka san wannan adadin. To ni na ganin ta can zan fara. In na fara ta can ne zan iya komai, zan iya ɗauko shi yanda zan iya ɗorawa a ko'ina a ga wannan ƙasa. Saboda problem ɗin yanzu kina shiga Saudiya, kina shiga an san kin shiga, kina fita an san kin fita.
An sani.
To mu muna da kamar na ƙasa a nan ɓangaren. Wani me aka ce wani ya faɗo ma ta Chad baka san ya zo ba, wani sai ya faɗo ma ta Nijar, wani sai ke ta Kwatano, wani sai shigo ta gaban ta gudu.
Na Gabon ɗin nan gida fa suka dawo.
Kuma ya kai
Tun ɗazu kana ta maimaitawa Gabon, Gabon, Gabon ɗin nan.
kin dai kaga kin dai dawo gidan Ganduje kawai, kin ce ke dole ya Fulani ce.
Gida fa.
Ni na taɓa ganin wannan rigima. To ni na ganin in na samu shugaban ƙasa abin da zan yi, zan yi aiki da matasa sosai.
Na gane.
Amma dattijai kuma zan ba su damar su ta yanda za su ba mu shawara lokacin da suka baro me aka yi aka yi aka yi aka zo inda suke. Saboda yawanci yanzu mai girma shugaban ƙasa Aminu Bello Masari, gwamna Zulum, gwamna Lalong, gwamna Badaru, gwamna Ganduje, duk lokacin da suke karatu in za su taho hutu sai an ba su madara, an ba su kuɗi. Amma mu yanzu sai dai ka tura yaronka da kuɗinka da madarar shi in kana da ita. To ya za a yi mu koma can? Ba wai mun koma sosai ba. A ce ai makarantar ma kawai za a iya ɗauke maka nauyinta, ka ji da kayan yaran.
Na gane.
Kin gani bina harka asibiti duka yawanci abubuwan ya kamata mu koma baya. Kuma in ba harkar daga ta koma da masu unguwanni ba, wannan ba zai zuwa maka ba. Dan ni yanzu misali a garinmu ina da tsari wanda muke yi na mu mun san adadin mutanen garinmu. Kuma duk ran juma'a ana zuwa amma dagaci. Updating kenan. Wance ta mutu, wane ya rasu, wance ta yi aure a gidan wane, wance ta haihu, kin gane? Wane ya tafiya, saboda a san menene adadin baƙin da suka shigo mana. An yi bako ne, in an yi bako ne dole sai ya je gurin mai unguwa, mai unguwa ya kai shi gidan dagaci.
Sai ya
An san da shi tukun daga ina yake, a tambayi daga wani da gurin ya zo saboda security.
Na gane.
Mu yanzu a garin haka ke in ka je bako yau to sai an tambaye ka waye kawo ka.
To.
A ki hakurin yi maganar mana, ya ke ne dakatar ni ne?
A'a, yi haƙuri.
Eh, ba wai ki haƙuri, saboda in gaya miki wannan, ko da zaki je Gabon ke ma ɓangaren ku.
Ka ni ne na shiga uku.
Ki okay, to ko da zaki je Kano, tunda kin hakin kawo ɗakin tofa, kin ce ke Fulani na ce dole kin shiga gidan Ganduje. To wannan abun Hadiza zai taimake mu sosai a ƙasar nan, a ce an tantance mutanen da muke da su kafin a ce to an ce Rarara ya ce za a yi jami'a, to jami'an nan guda nawa za a watsa za ta isa. Jami'a fa tana ƙasa, haƙo ta za a yi. Amma mutane suna cewa wai har yanzu ba a sha jami'a ba. To kawai kana cikin gida ka sa fararen ka sai a watsa maka jami'a, ita ba ta ka ai.
Gaskiya ne.
Ka je ka haƙa, shi arziki na Ubangiji yana ƙasa. Wannan shine a takaici abin da ni nake ganin zan yi, saboda in na fara wancan komai zai iya yalwata. Kuma in Allah ya yarda ma na zama shugaban ƙasan, za ki iya zama SA ko in baki minista ko in baki mai ba da shawara akan harkar tambayoyi.
Gaskiya ne. Mutum biyu.
Ake son ɗauka.
Eh.
Alhamdulillah. To an
Za ka zaɓi mutum ɗaya a ciki.
dawa dawa.
Muhammadu Buhari,
Radiyallahu anhu ta'ala.
Ahmed Bola Tinubu.
Tambaya a daidai take, sai kika haɗe su mutum biyan sai suka zama ɗaya. Kin gane?
Mutum ɗaya za ka ɗauka.
Eh, a haka suke ai.
A'a.
Ai da Buhari da Bola Ahmed Tinubu abu ɗaya ne.
Ai, Ban fa yarda da wannan wayon ba.
Kin gane?
Mutum ɗaya za ka ɗauka.
Ba wayo ba ne.
Mutum ɗaya za ka ɗauka.
Misali, shugaban ƙasa mai daraja mai imani da kuma ɗan takara shugaban ƙasar gobe mai zuwa insha Allah.
Mutum ɗaya za ka ɗauka.
To ai yanzu wannan ganganci ne haihuwar damuna.
Mutum ɗaya za ka ɗauka. Mutum ɗaya zai ɗauka.
Misali.
Mutum ɗaya za ka ɗauka.
Yanzu wannan ganganci kika haihuwar damuna.
Mutum ɗaya za ka ɗauka.
Eh. Wai an ce me ake cewa wannan abu wa a sai fara ba a sai nono ba.
Mutum ɗaya za ka ɗauka.
Wani abu lalata ne.
Mutum ɗaya za ka ɗauka.
To, ni dan mutum ɗaya nan zan haɗa shi da ɗaya.
A'a, mutum ɗaya kawai za ka ɗauka.
To, alhamdulillahi, mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shaƙiƙi ne kuma amintacce ne gurin Bola Ahmed Tinubu shi ma haka.
Har yanzu baka bani amsa ta ba.
Ai na ɗauka ai.
Ok, ka ɗauka.
Eh.
Muhammadu Buhari.
Eh, Muhammadu Buhari mai gaskiya, mai daraja, mai imani.
To menene? Me
Eh. Mai imani, ba ki dariya ba.
abubuwa uku da
Yawwa, yawwa, to. Yawwa. To shi ke da mutum ta dariya.
abu uku nake so ka faɗa akan Buhari.
Eh. To.
Abu uku da ka sani akan Buhari.
Yawwa. Abu uku. Ni tun ina ɗan ƙarami ake sa shi ne mai gaskiya. Har yanzu ba a samu madadin shi ba. Na biyu, shi kaɗai ne ya taka mai aka ce matakai guda uku wa'inda duk wanda ya taka su ba zai tsallake ba. Shi kaɗai ya taka sai tsallake ba a zo kan shugaban ƙasa ba. Kin gane? Na uku, shi ne mutumin da idan ya yadda da kai, ya yadda da kai to zai baka amana. Wannan kuma tsakaninka da Ubangijinka.
Amma da kai maganan cewa shine mai gaskiya, tun da aka taso ana ce mana shine mai gaskiya, kana tunani babu masu gaskiya sai shi ɗin?
To ke ki kawo naki mana.
A'a, tambaya ne.
Ko daga gaban ne ki kawo, in dai akan Buhari ne. Ni na da ko daga gaban ne a kawo, in dai akan Buhari ne.
Wai me matsalar ka ne daga Gabon ɗin nan ne?
Misali wai ai na kin zake ne.
A'a, ni tambaya fa ne na yi maka.
Ai kin Eh, a gaskiya dai.
Eh, yawwa.
A gaskiya. Tun da nake dan ƙarami ban yi wayo ba ake cewa Buhari mai gaskiya. Kuma har yanzu ba a ce min daga Buhari wani ba.
Shi kenan.
Kuma ke kin wani?
A'a, tambaya nake.
Sai ki gaya mun yadda kika dawo tambaye ni ko akwai wani abu a zuciyarki.
Haba, ka takura wa 'yan Gabon ɗin nan fa.
Kin dawo Kano kin ce ke me aka ce kan me aka ce yan uwar Ganduje ce, na ƙyale ki.
To jama'a, mun zo ƙarshen wannan episode namu, da fatan kun ji daɗin tattaunawa.
A'a, sun ji daɗi sosai jama'a, alhamdulillah. Hadiza Gabon mun yi tattauna da ita dan ƙara mai ta yan Gabon ce.
Ba.
Ni suna na Dauda Adamu Kahutu Rarara, a Katsina nake a cikin Najeriya.
Eh, ɗan Katsina.
To mun yi fira da mai aikata Hadiza Gabon, ba zan ce ba ba, amma dai wanda muke mu'amala ita a ƙasa. Na yi jama'a kun ji daɗin firar, na gode, Allah saka da alkhairi kuma Allah ya ba mu sa'a. Amma Allah ki dan mana tallar Ala na takara, dan Hajiya na takara, Abale na takara.
To, Ala yana takara, ɗan Hajiya yana takara, Abale yana takara.
Yau. Dan Allah dan ba zaɓe su.
Dan Allah da Annabi ya zaɓe su.
Ko da ba za ki zaɓe su ba, ke da mun baki da katin ƙasa.
Wallahi a'a, ina da shi. In shiga ɗaki yanzu in fito maka da PVC ɗina nuna maka.
Bari in kira shugaban kwastam jiya aka kika samu katin.
Na menene? Me maganar shugaban custom? Mutum da ƙasar shi.
Ya aka kika samu katin?
Yanzu in tambaye ka, sai ka ɗauki yar matarka ta je ta haihu a America ko a London a bata takardu.
Haka aka yi ke?
A'a, haka aka yi mana.
Ina rasu ɗinki, ina rasu ɗinki.
Kamar ya ina receipt ɗina?
Hadiza baki da receipt.
Receipt ɗin ne.
Receipt ɗin an haife ki a nan, wani asibiti ne.
A'a, ba a haife, a'a, yanzu misali idan an haifi yaro, kai kana ɗan Najeriya ka je America ka haifi yaro ka dawo da shi Najeriya, sai a ce ba ɗan Najeriya ba ne ba.
Eh. Ya gaban ce ki, ya gaban ce ki. Ai wanda ya je haife ki a can ya cuce ki.
Ai sai ka
Ai magana aka ya kamata a ce a nan za a haife ki sannan ki tafi can.
Da wa kake yi kenan a nan?
Ah, to jama'a ai haƙuri na yi ba daidai ba. Hadiza Gabon ta mun tsuru tsuru.
Da wa kake yi?
Akan na ce ita ya Kano ce, ke ya Kano ce.
A ni yar Adamawa ce ma, ni ba zan ma yi abin nan ba.
Wannan bai ta haɗe garin nan gaba ɗaya.
To jama'a, mun gode sosai, mu haɗu a next episode.
To muna godiya, Allah ya ba mu sa'a.
Salamu alaikum. To, da.